To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gaisuwar fatan alkhairi zuwa gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Da farko ni sunana Muhammad, kamar yadda kuka sani. To, an fi sani na da Mastari da Edit Tawa. So a yau dai na sake dawo muku na da wani sabon hoto wanda shekaran jiya ne muku fasta na ce muku a yau ranar Juma'a zan kawo muku shi. To insha Allah yanzu lokaci yayi. Insha Allah yau za mu saka muku da hoton da muka muku bayani shekaran jiya. Hoton dai ba dai sai na ƙara maimaita muku shi ba, saboda da yawa daga cikin ku sun gan shi a cikin Facebook ko Instagram ko wannan kan cikin YouTube wasa. So hoton dai shine wannan. So yau biskan wannan hoto ne za mu gwada muku yadda muka haɗa shi. So yan uwa, a dinga yin subscribe, ana yin partage zuwa ga sauran yan uwa, saboda haka dole sai da ku za mu dinga samun miliyan da biyu. Ok yan uwa, na gode. Yanzu mu je mu ga biskan PicsArt domin mu fara gwada muku yadda muka haɗa wannan hoton kuwa. Ok, merci beaucoup. Ok, kamar yadda muka ce, yanzu ga mu a cikin PicsArt. So da zarar mun shigo a cikin PicsArt yanzu wanda haka, za mu je mu ɗauko hoton namu. Nan za ku taɓa, sai ku ɗauko hoton naku wanda za ku yi amfani da shi a wannan gurin kuwa. Ok. Ok, wannan hoton da shi ne za mu yi amfani. Ok, yanzu bayan mun ɗauko hoton namu kamar haka, yanzu sai mu je mu ɗauko samo effet. Yau abubuwan da za mu aiki da su ba wai jawo su muka yi ba, a cikin nan ne PicsArt muka same su. Ok, yanzu za mu je nan, to bari mu sa muku nan. Za ku je nan waje kola, gashi nan, kuna ganin shi nan, sai ku danna shi kamar haka. Ok, bayan kun shigo nan, za ku danna wannan abun nema wannan. Ok, na farkon za mu sa cap. Ok, sai mu ja ƙasa kaɗan. Ok, sai mu ɗauko wannan bindiga ta kuɗi kuwa da suna Supreme. Ok, bayan mun ɗauko ta hallo, sai mu koma biskan wata kula wannan, sai mu ƙasa kun ga wannan saka ita ma ko. Ok, ita ma sai mu ɗauko ta mu kata nan daidai wurin nan. Ok, so yanzu wannan bindiga za mu zanna wannan abun shafewa. Ok, sai mu shafe wa'annan kuɗaɗe. Ok, bayan mun shafe su kamar hakan ga, sai mu danna don kenan wannan ita ko muke so. Yanzu sai mu danna wannan gurin, sai mu yi kofin ta ko ita kuma, sai mu tai mu danna abin shafewa wannan, sai mu danna wannan inverse wannan. Kenan za mu kun ga inverse kenan, mun shafe bindiga mun bar wannan kuɗi. Ok, yanzu waɗannan kuɗaɗe za mu kawo su daidai nan. Ok, sai mu yi copy, mu kawo guda a nan. Ok, hallo mu yi copy, mu kawo ɗaya a nan. Hallo sai mu yi copy, mu kawo guda a nan. Sannan sai mu maida ta bayan saka waccan. Ok, kenan yanzu ba mu yi haka, menene za mu yi yanzu? Wannan bindigan ita ce za mu yi, za mu na aiki. Sai mu kawo ta daidai nan idan zuwa cikin hannunmu kenan. Ok, comme ça c'est bon. Think. Ok, yanzu sai mu danna wannan abun shafewa, sai mu zo mu sa ta cikin hannunmu kuwa. Ok, kenan daidai nan za mu shafe ta shigo a cikin hannun namu. Sai daga baya za mu dawo. Ok, yanzu za mu mai da haske, sai mu ƙara komawa mu ga ina muka yi error. Ok, yanzu nan sai mu dinga mai da wannan wanda muka. Ok.
To kenan kun ga yanzu a nan wannan hannun bindiga ya kamata shi dawo, saboda kenan kamar ciki ne hannun namu zai wuce kuwa. Ok. Ok, yanzu bayan mun yi haka sai mu danna done. Ok, kenan yanzu wannan gurin menene mana saura? Da shadow na suka mana saura ko inuwa kenan ta abun nan. Ok, wannan après za mu shafa ta. Ok, yanzu bayan mun yi haka menene za mu yi? Kawai za mu danna done. Ok, kun ga yanzu wannan gurin akwai error. In dai har bindiga za a yi kenan, kun ga wannan hannun ya kamata a ce ya lanƙwashe, shi kuma wannan ya kamata a ce ya tsare da wannan gurin. Ok, kenan yanzu za mu je tool util ko, sai mu danna wannan clone, sai mu yi zoom in. Yanzu sai mu yi localize wurin da za mu na cika akwa. Ok, for example kenan yanzu wannan wurin mu yi localize ne, sai mu shafe wannan hannu. Ok, zuwa daidai inda muke so ne za mu dinga yin localize har mu kawo inda hannun zai lanƙwashe ba. For example kamar haka. Sannan shi ma wannan hannu shi ma sai muna shafe shi. Ok, sai mu shafe wannan hannun, kenan zai bar alamun kenan kamar ya lanƙwashe ne kuwa. Ok, kamar haka kenan. So mu ƙara rage mai girma, sai mu sake komawa. Ok, kamar haka kenan. So bayan mun yi haka sai mu danna done. Ok, yanzu bar mu mu shaho shadow, wato inuwa kenan, kamin mu ci gaba da aikin kuwa. Ok, yanzu mu danna util, sai mu danna adjust wannan, sai mu mai da wuri duhu kamar haka. Ok, sai mu danna wannan gom. Ok, bayan mun danna gom ne za mu yi? Sai mu sa inverse wannan kenan, wuri ya komo huri kenan. Kenan yanzu mu ne za mu shafa abin mu da kanmu. Ok, yanzu kenan za mu shafa. Ok, yanzu na farkon saka wannan mu sha mata nata inuwa, tunda yanzu ya kamata a ce nan mun samu hasken rana a wannan wurin, saboda in kun duba hotuna hasken rana ya bugo shi daga baya. Ok, yanzu bar mu sa shadow tukuna mu ko mu sa hasken rana. Kenan yanzu idan hasken rana ya bugo saka daga nan wannan gurin, kenan nan zai haske, nan kuma zai yi duhu. Ok, yanzu kenan haka za mu yi. Ok, yanzu nan sai mu saka wannan inuwa ta nan. Ok, kenan hasken rana ya bugo ta daga wannan wurin. Yanzu sai mu rage mata haske kaɗan. Ok, sai mu komo nan kuma za mu shafa wancan namu inuwa. Ok, yanzu ba mu yi hakan ga sai mu danna done. Kun san na ce muku nan ya kamata a ce an samu hasken rana ko? To ok, yanzu bari mu je mu samu hasken rana. Ok, yanzu sai ka cikin hotunan naka ka ɗauko hasken rana.
Wallahi.
Ok, yanzu wannan da shi ne za mu yi amfani. Za mu tafi mu nemo melange sa écran. Ok, yanzu sai mu tafi mu yi so sorry. Ok, yanzu sai mu tafi mu yi inverse ɗin, sai mu yi pivoter ya juya kamar haka.
Ok, kenan kun ga haka mun samu hasken rana daga nan wanda zai hasko mu, sai ya bar inuwan mu nan da côté. Ok, ok, sai mu danna done. Yanzu mu ne mun saura. Nan kun ga bindiga ce ta kuɗi, kenan dole mu samu mata kuɗin da za ta to. Ok, yanzu sai mu ta yi nan autocola. Ok, nan sai mu research in wato kuɗi kenan, sai mu samu to money. Ok, yanzu bayan mun samu wani, za mu nemo kuɗin wanda suke daidai da aikin namu. Ok, za mu ɗauko wannan. Kun ga wannan ita ce ta yi daidai da irin tamu. Ok, za mu nan ga juya ta har ta zo daidai da inda muke son ta kuwa. Ok, kenan yanzu za mu yi copy, copy, copy. Ok, yanzu ta farko wannan, to wannan na farko za ka juya shi daidai nan. Wannan shi ma ka juya shi ya koma ƙasa ga wancan, za ka mai da shi ƙasa kamar haka. Ok, shi ma wannan za ku juya shi haka, sai ku kwashe daidai nan. Ok, kuna gani? Kenan yanzu ne saura kenan. Kun ga can bisa hoto na nan an samu kuɗin da sun ka sauko daga nan ko? Ok, yanzu za mu koma autocola wurin morning kenan. Za mu je mu nemo. Ok, ga waɗannan. Ok, yanzu nan za mu shafe wanda ba masu cikinsu. Ok, yanzu za mu shafe na wannan hoton kenan. Yanzu mun bar waɗannan kawai, za mu juya su zakkuwa sau daidai haka kenan, kamar haka kenan. Ok, su ma hallo sai mu yi copy. Bayan mun yi copy, sai mu danna wannan abun shafewa, sai mu sa inverse kenan, wanda muka shafe su ne za su dawo. Ok, sai mu kai su daidai nan. Ok, kamar haka kenan, kuna gani? Ok, yanzu sai mu danna done. Kun ga yanzu hoton gashi ya ba da result. Ok, merci beaucoup.